Da ya tsohuwar mota ka gwamtiri kana dan sabis, gode wa Allah. Kar ka ga wani barawo ya rushe da wata kantame mai motar miliyan 750, ka rude ka gigice, kana billahi lazi muka duniya rakiya muka zo rakiya. Baka san rakiya ka zo ba sai ran da mala'iku za su raka ka zuwa wutar jahannama. Ba abin sha'awa bane. Kudin halal da kuɗin haram ba iri ɗaya bane. Daɗin su a baki ma ba iri ɗaya bane. Ɗanɗanon su ba iri ɗaya bane. Albarkar su ba iri ɗaya bace. Qul la yastawi al-kabisu wat tayyibu walau a'jabaka kasratul khabith.
واتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Allah ya ce haramun da halal ba daidai suke ba. Ko da yawan haramun ya burge ka, ya tara haramun, ya tara, ya tara, aikin banza ne. Ya tara kwanakin da zai ci kuɗi, ashe aikin banza ke baya ba zani. Ɗaya daga cikin magabata ana bashi labarin wani wai ya tara kuɗi, ya tara, ya ce kai ku saurara, hal jama'a ayyaman yunfiquhu, ya tara kwanakin da zai ci kuɗin? Aka ce a bai tara bai. Ce ma jama'a shay'an, aikin banza aka, bai tara komai ba. In ka tara dukiya baka tara kwanakin da zaka ci dukiyar ba, aikin banza aka yi. Abu na biyu, ada'ul fara'id, tsaye da farillai. Hadisi ne kudusi, Allah da kansa yake cewa wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai taɓa kusanta ta da wani aiki da nake so ba kamar aikin da na farlanta masa, in ji Allah maɗaukakin sarki. Ka tsaya ka kiyaye salloli ga guda biyar, yi ƙoƙari ka yi su a jami'i, Allah ne ya farlanta maka. Azumi kiyaye, zakkan dukiyarka kiyaye, aikin hajji in ka samu dama kiyaye, biyayya ga uwarka Allah ne ya wajabta maka kiyaye, biyayya ga babanka kiyaye, haƙoƙin matarka da Allah ya farlanta maka kiyaye, haƙoƙin 'ya'yanka da tarbiyyarsu kiyaye, haƙƙin makwabci kiyaye, haƙƙin zumunta kiyaye, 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 kiyaye. Duk abin da Allah ya farlanta maka kar ka kuskura kai wasa da shi. Na ƙarshe, al-iktida bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, koyi da manzon Allah. Yan izala ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nan ne take, nan ne gizo yake saƙa, nan ne inda gizo yake saƙa. Izala ba magana ne da baki ba, ba surutu ba ne, aiki ne. Da gaske an riƙe sunnar. Annabi ya ce addu alaiha bin nawajiz, sunna ku cije da haƙora. Haƙora ba wayannan na gaba ba, a incisors ba su ba, ba masu bi masu ba, canines ba su ba, ba masu bi musu ba, premolars ba su ba, na can tamare da turame, molars. Addu alaiha bin nawajiz. Kama sunna ka cije ko za a ja ta ɓantare. Wannan ita ce izalatul biɗa wa iqamatus sunna. Ɗazu a Jos yake tambaya na, me yasa izala guda biyu? Sai aka ce wannan izala 1, wannan izala 2, ko waɗancan suka ce tasu ce 1, tamu mai 2, kuma muka yadda muka ce eh, tamu ce 2, tasu ce 1. Na ce mun yadda. Baka gane me ake nufi da 1 da 2 din bane. In ba da muku me ake nufi da izala 1 da izala 2, sannan ku zaɓa. Idan aka ce izala 1, ana nufin izala mai sallama 1. Izala mai sallama 1. Idan ka ji an ce assalamu alaikum, to kar ka tambayi kowa, ka ji shiru ba ƙara. Kar ka tambayi kowa, izala mai 1. Abinda ake nufi da izala 2, izala 2 sallama, izala 2 sallama. In ka ji an ce Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda in ka je masallacin Annabi zaka ga haka ake, kamar yadda in ka je masallacin ɗakin Ka'aba zaka ga haka ake, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tare da sahabbansa, suka ce zai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, zai waiwayo hatta nara bayada kaddihi, sai mun ga hasken kumatu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin hatta yura bayadu kaddihi, har sai an ga hasken kumatun manzo Allah, sannan ya ƙara waiwayowa. Sallama nawa? Biyu. To shine Izala 2, Izala 2, sallama 1 1. Da labarin tambaye ku, Izala 1 kuka zaɓa ko Izala 2? Allah ka rayar da mu a Izala 2 2 2 2 2 2. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.